Murna addini kamar yana ci gaba mu Allah. Rayuwar duniya kuma yadda ta zo haka Allah ya so. To har kwamishina na Bauchi, lokacin da ɗan uwanmu ya tashi, yake cewa makarantun namu akwai wanda in an shekara 4 ne ake haddace Qur'ani. In dai ka kawo yaronka, shekara 4 zai haddace Alqur'ani. To daman shehi ya gwada ko yaya aka kawo boko, shi ya ce a dakata mu gwada wannan din tukunna. To mun gwada waɗannan, alhamdulillah, yanzu muna da mahaddata wanda suka yi a ɗan zamanin nan sama da yara 25,000 wanda muka fitar mahaddata Alqur'ani. To shehi ya mana izini kuma ya ce to yanzu mu ƙara shekara 2, yanzu an kawo yaro shekara 6 mu fitar da special school, za a yi primary school, za a haddace Alkur'ani. To jama'a, me ya kai wannan daɗi? To muna kira ga mutanen gwamnati, wannan abun da shehi yake na tun da muka fara babu gwamnati a ciki, ana dai taimaka mana a ringa ɗan, amma dai a ce an ɗauki wani, babu inda state ɗin ta ɗauki malami ɗaya na makarantar mu wanda gwamnati take biyan shi. Shehi ne yake ƙoƙari, shi yake biyan malamai lokacin da ake da abubuwa waɗansu wajajen, shehi yake biyan kuɗin malaman karantarwar ma. Makarantar tamu kwata-kwata ba ta fi gudaji 1,000 ake biya a wata ko 500 ne. Shehi ya ce kada ƙara ko kobo, saboda me? Saboda in muka sa kuɗi, 'ya'yan talakawa ba su haddace Qur'ani ba. To haka makarantunmu suke, mu kuma a buɗe suke. To wannan shine addini zai samu zaman lafiya. Duk wannan masifan da muka samu, waɗanda suke mu yawan da muke a wannan zamanin, waɗanda mu samu wannan tarbiyyar Alƙur'anin ba ne. To amma nan da shekaru kaɗan, shekaru kaɗan, in ka ba da shekara 5 nan, to duka fa abu fa babban alheri ne. To Allah ya ƙara taimakon mu. Irin wannan alheri shine rana mai albarka wanda duka ga baya murna da wannan rana, kamar da wannan mu shehu yake ba za mu mutum, ai mutum bai isa ya fito ya ce maka bai san annabi ba. Ko akwai wanda ya isa ya ce maka bai san annabi? To amma akwai munafukai ko? A zamanin annabi ma ga annabin amma suna musu. To wanda yake zagin martaban annabi a wannan zamanin, wallahi ko zamanin annabi ne zai zagi annabi, saboda ba canji, ba abun da ake yi a nan. Tun da muka taru a nan yanzu, meye muka yi wanda Allah baya so? Zikirin Allah muke, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Ga bayin Allah duk sun bar abin da suke, sun zo nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kai muku wannan alheri? Kai ke wannan abu ko ran lahira ne kace wallahi na halarci inda aka yi kwana. Wala mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana ce mana wannan daren muna maimaita shi ne, muna raya shi kamar yadda mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran da za ta haife shi kwana ta yi bata yi bacci ba saboda bushara alheri yana ta zama ta kamun ta haifi annabi lokacin da aka haife shi da asuba. Saboda haka alhamdulillah, mu dai mun gode wa Allah. Wannan abubuwa da muke yi, Allah ya saka wa shehi da alheri. Makarantunmu yanzu yau an ƙirga mu da makarantu sama da 650 a cikin ƙasar nan da sauran ƙasashen waje. Ina tunawa mu da muke yara, shehi ya tura mu Maiduguri, alhamdulillah, muka je muka yi karatun Alkur'ani. Daga baya sake muka tafi da kannanmu. Ina jin ƙarshen zuwa Maiduguri 1984, ba ƙara zuwa Maiduguri ba. Amma mu tun 1973 muka je ana yi har muka haddace, muka je muka rubuta. Shehi ya ba mu waɗansu daga cikin annabi, muka je tare da su muka dawo. Yanzu makarantun shehi gaba ɗaya ba a bara, ba makarantar mu da ake bara. Mahaddatan Qur'ani suna haddace Qur'ani ba tare da bara ba, a zamanance, a tafiyance haka. To in Allah ya taimake ku, wayanda Allah ya ba wa gwamnati, in Allah ya baka abu a duniya, ba wai Allah ya zubar da kai ba ne, wai ya baka mulki, a ya baka ne, ran lahira kuma zai tambaye ka me kai da na baka wannan abu. In ka je gaban Allah, wataran a cikin gwamnonin Najeriya, gwamnan da ya sauka na jihar Neja, ranar Arfa ya ce yawa Malam Ibrahim, muka shiga cikin ɗaki a cikin Arfa, ya ce Malam
Allah cikin ikonsa da rahamarsa, ina tsaye a cikin iyaye da yayu da abokai na ƙanne da kuma 'ya'ya a wannan waje domin wakiltar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad CON, wanda da shi ne ya kamata ya kasance a wannan waje, face domin muhimmin dalili da aka gabatar kafin na tashi a wannan waje. Akwai taro na hidimar zaɓe a Edo, wanda a matsayinsa na shugaban gwamnoni na jam'iyyar PDP na Najeriya ya zama tilas Ya samu kansa a wannan waje domin ya gabatar da jawabi, ya kuma shige gaba domin aiwatar da abubuwan da ya kamata yi a wannan lokaci. A madadin mai girma gwamnan jihar Bauchi da gwamnatinsa da mutanen jihar Bauchi gaba ɗaya, muna miƙa godiya na musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a wannan rana. Muna kuma miƙa godiya na musamman ga kakanmu kuma babanmu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a sanadiyarsa ya tara mu a wannan waje domin raya wannan dare na haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saninku ne, saninmu ne, kuma sanin kowa ne, irin wannan taro da aka yi, ni dai Muhammad Awwal Jatau ban taɓa ganin irinsa ba a rayuwana. Kuma mun yi imani dukkan jama'an da suka taru a nan sun taru ne don ƙaunar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna yana miƙa muku godiya na musamman, yana mana murna na musamman. Mai girma gwamna ya umarce ni da in faɗa muku, yayin irin wannan taro na wannan raya dare, yana cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar mu da mu yi haƙuri, mu zama masu tarbiyya, mu zama masu son juna, mu zama masu raya addini da dukkan halin da muka samu kanmu a ciki. Yana addu'a.
Ibrahim, kullum muke meeting na gwamnoni, sai a riƙa cewa Shehu Ɗahiru Bauchi shine baya son a bar bara, shine baya son a bar bara. Sai na ce masa, a'a, ai ba ku yi wa shehi adalci ba. Mu lokacin da muke, shehi ya tura mun yi bara, mun dawo yanzu makarantunsa gaba ɗaya ba inda ake bara. Amma ni, ranka ya daɗe, tunda abokina ne, da ni ne kai gwamna, ka tuna fa Allah ya zaɓe ka, mutane aka ce kai ne gwamna. Ana kawo kuɗi daga Abuja, dan Allah dan Annabi, waɗannan biliyoyi da ake kawowa, dan Allah nawa kake kashewa addinin Musulunci? Nawa kake kashewa makarantun addini? Ka ɗauka Allah da wasa duk ya danna mutane ya ce kai ne gwamna? Allah zai tambaye ka ranar lahira, kuma addini zai tambaye ka. Bai duk wannan abin da kuke surutu a rubuta takarda, a'a, wallahi kana shiga kabari zai ce a'a, kai gwamnan Bauchi ko kai mataimakin gwamna ko kai sakataren gwamnati ko kai SA, me kai wa addinin Musulunci? A banza na zaɓe ka na saka a wajen? Nake to wannan kuɗin da kake samu, gaya mun nawa kake biya. Sannan dan Allah, in irin su shehi ba su taimaka aka yi karatun addini ba, dan Allah ku yi haƙuri jama'a, a cikin rumfan namu gwamnoni biyu ne da ministoci. Na ce ba dan su shehi suka taimaka ba, yanzu ranka ya daɗe a yi haƙuri, dan Allah a rufe ƙofa, a ce duk wanda bai karanta daga Sabbi zuwa Nasi ba, ba zai fita daga wannan ƙofar ba. Dukanku ku yi haƙuri, ba wai na ce ku ba, ba wai na ce ba ku iya ba, amma in aka, wallahi wani abu ya ce ai malam, ina ganin da kai da wani kaɗai za ku fita, ba wanda zai karanta. To haka addinin Musuluncin yake? Haka za ku je gaban Allah ku ɓata masa addinin shi, ku raina masa addinin shi? Ya taimake ku kuna musulmai, ba ku taimaki addininsa ba? Kun mai da malamai kaman marayu, bara, kullum muna roƙon ku a yi mana kaza. Ai wani abu ba sai mun roƙe ku ba, ku kaɗai za ku duba addini me kuke so ku yi kawai. Allah zai tambaye ka, za ka bar gwamnati, za ka je lahira gaban Allah. Sai ya ce a to wallahi ni Malam Ibrahim yanzu ya ce yanzu muna da makaranta system, in boko kuke so, muna da shekara 6. Sai ce dan Allah ka zo state ɗin mu, ka zo ka fara. Muka zo state ɗin shi, ya tara duka mutanen addini na ƙungiyoyi har da Izala. Ya ce gashi mun haɗu da Sheikh Dahiru Bauchi Foundation, za ta zo ta buɗe makarantar Qur'ani. Yan Izala suka ce in dai Alqur'ani ne duka mun sallama Shehu Dahiru Bauchi. Suka ce in dai ba aƙida ba ne, Qur'ani mun yadda. Muka kawo system muka fara, yanzu ana can ana yi. To duk wanda yake ka tsaya ka taimaki addini da abin da Allah ya baka, shine Allah zai tambaye ka. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana. Nan dai suna ta ƙoƙari, to ku ƙara ƙoƙari. Duk wanda Allah ya ba wannan alheri, Allah ya maimaita mana, wannan shine alheri din. Kun ga dai yanzu gashi nan Abin kullum ci gaba, ci gaba, ci gaba yake. Daman shi yana faɗa tun daga baya cewa nan da lokaci kaɗan ƙasar nan za a yi mamakin alherin da zai zama. Yanzu a ƙasar nan, a duniya gaba ɗaya, an ce ba inda ya kai Najeriya yawan mahaddatan Alkur'ani. Da aka je ma irin
Yana kuma umartan dukkan mutumin da yake wannan waje da kuma wanda yadda sako ya same shi, ya bi tarbiya, ya bi kuma sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙara jaddada muku cewa shi Dakta Bala Muhammad Abdulkadir da gwamnatinsa, kamar yadda kuka sani, za su yi duk abin da za su iya da dukiyarsa da dukiyar gwamnati da iliminsa da dabaransa da dukkan hikima da ɗan adam yake tsammani da ya amfani da shi domin ciyar da addinin Musulunci gaba babu ƙaiƙaitawa. Mai girma gwamna ya sake umarta na an faɗa muku, wannan taro da aka yi taro ne na babansa, kuma yana tabbatar muku da ni cewa mai girma Sheikh Tahir Bauchi uba ne a gare shi, babban shugaba ne a gare shi. Yana faɗa mana cewa idan da akwai wani mutum ɗaya ko mutum biyu wanda albarkacin shehi yake tare da shi, to yana tabbatar muku da cewa yana daga cikin wannan mutum biyu. Ya sake cewa an faɗa muku, don Allah a yi haƙuri, a yi taro cikin lafiya da zaman lafiya. Har wa yau yana cewa insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala zai yi tsaye wajen ci gaba da raya irin wannan al'amari da aka saba. Yana muku addu'a bayan an gama wannan taro lafiya, yana fata kowa a nan zai koma gida lafiya, zai koma gida cikin mutunci, zai koma gida cikin walwala da daɗin al'amari. Da wannan takaitaccen bayani yake cewa in ƙara jaddada muku, yana tare da Sheikh Tahir, yana kuma tare da dukkan wani mutumin da yake bi Sheikh Tahir. Game da littafi da aka ƙaddamar a yau na tarihin Maulana shehunmu kuma shugabanmu, mai girma gwamna yana miƙa murna, yana miƙa godiya na musamman a gare ku. Yana kuma ƙara miƙa godiya ga wannan farfesan malami da ya ɗauki lokacinsa, babu dare babu rana, wajen tattara bayani a game da shehunmu Maulana.